Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na tiryan tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kiran masu ruwa da tsaki mu kuma ba da dama domin tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin al'amuran mutane. Mu baiwa masu ruwa da tsaki dama domin sharhi ko fashin baki. Manufa shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake kuma bisa ga maudu'in da ake tattaunawa. Yau muna karɓar bakuncin Alhaji Kabiru Garba Muktar, wanda ake mai inkiya da Ya Musamu. Shine shugaban ƙungiyar masu sai da wayoyin hannu da kuma kayayyakin waya, wato Union of Communications, ɓangare ko kuma reshen jihar Zamfara. Idan al'umma ba su manta ba, kwana 2 da suka gabata akwai wani babban iftila'i wanda ya faɗa ma wasu daga cikin mambobin ita wannan ƙungiyar, wa'anda suna kan hanyar su ta dawowa daga ɗaurin aure a jihar Sokoto suka faɗa hannun masu garkuwa da mutane. Kuma karon farko da aka samu matsala babba, mutane wanda suka dunkule wuri ɗaya, wadda jimillar lambar su ta haura mutum 40 waɗanda suka faɗa hannun waɗannan 'yan fashin daji kuma suka yi garkuwa da su. Duk da dai labaran da muke samu, wasu sun samu Allah ya kuɓutar da su, sun tsero kuma sun dawo cikin iyalinsu. To amma dai muhimmancin shiri irin wannan shine domin mu ji gare su, su mahukunta, hakikanin abin da ya faru, yanayin da ake ciki da kuma matakan da ake ɗauka na ganin cewa an ceto waɗannan bayin Allah waɗanda suke hannun masu garkuwa da mutane. Babban bako namu Alhaji Kabiru Ya Musamu ne maka barka da shigowa a wannan shiri.
Na'am, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa kai tsaye. Tambaya ta farko da nake so in soma, a matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiyar, ya kuka ji da labarin wannan iftila'in ya zo muku lokacin da wannan abu ya faru?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: ما أصاب من مصيبة فمن الله. والصلاة والسلام على سيدنا طه الذي أرسله ربنا رحمة وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya taka, gaskiya lokacin da wannan labari ya zo muna na faruwar wannan ibtila'i kasuwancin mu, tsakani da Allah mun shiga cikin tashin hankali da firgici. Musamman mutumin da ka san ɗazu-ɗazu kana tare da shi, bayan sallar asuba ko zuwa ƙarfe 6, kun yi fira, kun yi addu'an Allah kiyaye, ‘yan awoyi kaɗan sai ga labarin ya faɗa cikin hannun waɗannan azzalumai. Haƙiƙani mun samu damuwa da tashin hankali. Amma halin ɗan adam ba abin da muke iya yi sai dai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wannan su ne addu'o'in da muka ci gaba da yi har kawowa yanzu.
To amma ya al'amuran al'umma za su so su san haƙiƙanin ya wannan al'amari ya faru?
Na'am, wato yadda abun ya faru, akwai ɗaya daga cikin memba namu, kuma shugaba ne daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya tamu reshen Gusau Local Government. Ana kiran shi Jamilu DH. Shi Allah ya arzuta da samun ƙaruwa ta aure.
Na'am.
An tafi wurin wannan hidima ta aure, an tafi lafiya, kan hanyar su ta A cikin jihar Sokoto ne.
Ina ne aka yi auren?
A kan hanyar su, afuwan, Tambuwal.
Tambuwal.
Kan hanyar su ta dawowa sun zo wata local government da ake ce ma Tirita Local Government.
Na'am.
Wannan lambar Tiritan, sai ɗaya daga cikin motocin da ake tafe da su ta samu matsala.
Subhanallah.
To akwai manyan motoci coaster guda biyu. Akwai ɗaiɗaikun motoci. Wa'annan ɗaiɗaikun motocin na daga cikinsu ango.
Sai suka yanke shawarar cewa su tunda za su tarbi baƙi.
Amarya fa?
Duk sun riga sun wuce.
Ok. Su sun wuce lahiya lau.
Eh, sun wuce lafiya lau. Suka ce su ƙananan motoci su wuce, tunda muna da yawa, a bari an gyara wannan motar da ɗayan coaster ɗin sai mu wuce tare da su. So an gama gyaran motan a wannan gari. Sun shiga mota, 'yan uwa da ke gaba duka suna waya da su. Don har shi angon minti 5 kafin faruwar abun ya yi waya da ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin motan cewa ya an gyara? Ya ce lallai an gyara mana mota, yanzu ma kusan minti 5 ga mun taso. Da aje wayan da sake kiran angon bai wuce minti 2 ba.
Minti 2.
Minti 2 sai ga waɗannan bandit tsakanin lambar Tireta ɗin nan da ainihin Bakura, inda ake cewa lambar Bakura. To wannan ɗan tsakanin sai waɗannan ɓarayi suka fito suka buɗe musu wuta.
An yi halbi?
An yi harbi. Don an halbi mutum biyu daga cikin members ɗinmu, ɗaya ga hannu, ɗaya ga ƙafa. So wannan abun da ya faru kenan.
Na'am.
Wanda shi wannan wanda suka yi waya da shi angon, shi ne wanda dai still within wannan minti 5 zuwa 7 ya sake kiran number angon, yana gudu yana irin shishsheka ɗin nan.
Na'am. Shi ya samu ya
Ya samu ya gudu. Don da sun ka buɗe wuta daidai kuma hadari ya taso, iska ya turnuƙe. To nan direban Allah ya taimaka dai ba su firgice ba, motan bata faɗi ba, suka tsaya aka fiffito, wasu sun fito, wasu ba su samu fita ba. To waɗanda na fito ɗin sun kama hanyar daji. To ɗaya daga cikin shi wannan wanda ya magana da ango, shi ne sake kiran number angon cewa Jamilu, Jamilu, wallahi ɓarayi sun tare mu kuma sun kwashi wasu daga cikin mu. To kaji abin da ya faru a wannan rana, a wannan kuma lokaci.
To yanzu bayan abun ya faru, ku a matsayin ku na shugabanni, wani mataki kun ka ɗauka da labarin ya kawo muku?
Na'am. To a matsayin mu na shugabanni, bayan faruwar abun an kikkira waya an sanar da mu, da muka gama tabbatar da lallai abun ya faru, mun kira taro na gaugawa namu na ƙungiya. Matsayina na shugaba, na ba da umarni ga ciyaman namu na Gusau Local Government, Alhaji Mustapha Khalifa, ya kira exco nashi, na kira sakatare nawa Alhaji Ashiru Zurmi, ya kira dukkan exco namu na Na jiha waɗanda ke zaune cikin garin Gusau.
jiha.
Mun taru a ofis namu muka yi shawarwari wani mataki ne ya kamata mu ɗauka. Wanda daga wannan lokacin muka fara kiraye-kirayen manya, musamman jami'an tsaro, muna sanar da su. Akwai wanda waya muka yi, akwai kuma waɗanda mun tashi mun tafi da kanmu a wannan rana cikin daren kenan. Abinda muka matakin farko da muka fara ɗauka.
To amma kimanin mutum nawa aka ɗauka bisa ƙididdigar da kuke da ita?
Na mutanen da ke hannun waɗannan ɓarayi a yanzu.
A farkon ɗauka ina zuwa, mutum nawa ne cikin coaster ɗin?
Cikin Mota, kowace mota mutum 50 ne.
wadda an ka tara. Kowace coaster?
Coaster. Amma mota ta gaba, su gaba ɗaya wanda ke ciki sun escape.
Wace irin mota ce?
Ita ma coaster ɗin ce.
Ok, coaster uku ce?
Biyu ce.
Coaster biyu.
Eh.
Guda sun yi escape.
Sun fita gaba ɗaya.
To coaster guda.
Wannan coaster guda ita ke da yake motan gwamnati ne.
Na gane.
Tana ɗauke da tambari na rubutun ma'aikatar ilimi da ƙananan yara, UBE nan.
UBE za su biya.
To a yanda muke hasashe, Allahu alam, muna hasashen a wannan gari da sun ka tsaya nan informers na sanar da wa'annan bandit, musamman an ga wa'annan yara cikin sutura ta kasan harkar ɗaurin aure.
Ƙwarai ko.
Za a kowa a can a can da kwalliya.
Da wayoyi manya.
Yawa, kuma mafi yawanci za a ga duk dai ƙuru ne.
Na gane.
So muna tunanin bandit suna, sorry, Informers suna ba da information aka tare, musamman an ga motar tana da tambari Gwamnati.
Informers. Tambarin gwamnati.
Ake tunanin cewa kila mutanen gwamnati ne.
Gwamnati na.
So wannan motar ta baya, ita wannan coaster, ita ce kusan suka samu tarewa cak ta tsaya. So kuma a ciki, kamar yadda na faɗa maka cewa hadari ya taso, mutum 20 daidai sun kuɓuta, sun shiga daji nan da in sun tsira. Mutum 30 suke hannun waɗannan barayi.
Direban ta fa?
Direba ma yana hannunsu.
Subhanallah.
Direba yana hannunsu.
So amma bayan sun tahi akwai wanda suka dawo?
Su barayi ko?
Eh, wai bayan cikin 30 ɗin ya zuwa yanzu akwai wanda sun ka dawo ko har yanzu dai?
A babu wanda ya dawo. Waɗanda suka tsere ɗin nan ne 20 ɗin nan, su ne aka samu wanga yayi in wanga yayi in, wasu sun haɗu lambar Bakura, kusan duk da yawancin su nan suka tattara suka tsaya hannun jami'an 'Yan sanda na wannan ƙaramar hukuma, wanda daga bisani wasu daga cikin shugabanni na ɓangaren mu sun ta magana da wannan DPO na wannan local government, har dai aka turo mana su suka iso gidajensu lafiya.
To yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu halin da ake ciki, zan ƙara maimaitawa dai faɗin Allah subhanahu wataala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna cikin kunci, muna cikin damuwa, muna cikin tashin hankali. Amma mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi, tun daga namu na ƙungiya da shugabanni na masarauta ta Gusau Local Government, kuma da ainihin jami'an tsaro. Mun bi, akwai abin da ka san bai yiwu a faɗe shi a nan, amma dai muna kan gaɓar da da izinin Allah, bisa ga addu'o'in bayin Allah, wanda shine hope namu na ƙarshe.
Bai yiwuwa a waɗi na.
Muna da yaƙini da izinin Allah subhanahu wata'ala wayannan yara gaba ɗayansu za su dawo gida a cikin aminci da izinin Allah subhanahu wata'ala.
Yanzu kun bincika wani hali shi angon yake ciki, tunda dai sanadiyar zuwa a taya shi murna wannan abun kuma Allah ya kaddara ya koma haka?
To ango ga zahiri za ka ce lahiya lau yake.
A ba wai na rashin lafiya ba, da halin damuwar da yake ciki.
Eh, shine nake cewa ga zahiri za ka ce lahiya lau yake, amma a baɗini baya da lahiya. Don kusan tun ranar zuwa yanzu da nake magana da kai, in kun ka tsaya da shi minti 5 kuka zai fashewa. Saboda damuwar, saboda shi ne wa'annan bayin Allah masoya nashi suka shiga cikin wannan damuwa. So ango yana cikin lafiya ta zahiri, amma yana cikin ciwo na baɗini. Amma da mu da shi dai dukan mun mai da al'amarin ga Allah, muna fatan Allah subhanahu wataala ya dawo mana da wa'annan yara namu a cikin amincin shi.
To yanzu kamin mu rufe wannan tattaunawa, wannan ibtila'in dai abu ne wanda tun muna jin shi a can wata duniya. Abun nan yana gurgusowa yau har gashi yau ku wasu daga cikin ku Allah ya jarabce ku da samun matsala irin wannan. Wani jan hankali ya kamata a yi ma mahukunta? Al'amuran Zamfaran nan fa sun fara taɓarɓarewa, musamman la'akari da cewa yanzu gabas, yamma, kudu, arewa ba hanyar da zaka bi wadda za ta fita cikin Gusau wadda baka fargaba. So me ya kamata a ce mahukunta da wanda Allah ya ba amana ta shugabanci su yi domin inganta sha'anin harkar tsaro? A matsayinka yanzu na wanda kai yanzu aƙalla kana da damuwa tattare da wannan al'amari.
A wannan gaba ina kira ga shugabanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya azama ragama da nauyi na jagoranci na al'umma da su ƙara bisa ga abin da suke da shi na tsoron Allah. Don Allah ya faɗa mana a cikin wata sura cikin Alƙur'ani cewa lokacin da inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci amana, Allah ya bijiro da ita ga sammai, ya bijiro da ita wannan halitta ta amana ga ƙasai, Allah ya bijiro da ita ga duwar watsu na duniya, ya ce ga wata halitta na yi mai suna amana, ina son in ba ku ajiya, ko za ku iya ɗaukan mun ita? A wannan lokaci kamar da malaman tafsir suka ce, su sammai da ƙasai da duwatsu sun san girman nauyin amana, musamman Allah ya ba su su saba. Dukansu fa abaina an yahmilnaha, sun ka gaya ma, suka nemi lallashi ga Allah, ba za mu iya ɗauka ba, don gudun kada mu ɗauka mu kasa, Allah ka kama mu da azabarka. To don haka sai Allah ya ce sai ɗan adam ya ɗauka, shi ko ɗan adam azzalumi ne. Da wannan nake kira ga shugabanni su kalli girman Allah, irin yanda sun ka ba da mahimmanci ga yanayi ko ga sha'ani na siyasa.
Gaskiya.
To babu abun da ya kamata su ba da mahimmanci gare shi irin amana bayin Allah da Allah ya ba su. Domin ita siyasa ba za ta iya wakana ko yiwuwa cikin salama ba matuƙar babu wa'annan al'ummar da Allah ba su nauyi. Yanzu mu diba irin kokuwa da rigegeniya da shugabanninmu na siyasa na kowace jam'iyya sun ka tayi a kan ganin sai sun tsai da 'yan takarkarinsu don biyan bukatunsu na shugabanci mu gare mu, mu wato mabiya kenan. To irin wancan concern da sun ka nuna, waccan kulawa da sun ka nuna, mu muna ganin a addinance, a ɗabi'ance ya kamata kulawarsu ga bayin Allah tafi ƙarfi ga al'umma fiye da wancan abun. Don sai da waɗannan al'ummar aka iya samun wancan jagorancin. Ashe ko duk shugaban da ilimi da hankali da sanin ya kamata, to ya fara tsayawa ya kiyaye rayuwa da dukiyoyi da lafiya ta al'ummar shi fiye da komai da yake kallo na rayuwa.
Da wannan muke ƙara kira ga shugabanninmu, mun san suna yi, musamman mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ƙoƙarin da yake yi na ceto rayukan bayan Allah waɗanda sun ka shiga cikin irin wannan ibtila'i, don an yi ba ɗaya ba ba biyu ba, mun ga rawar da gwamnatin shi ta taka. Muna roƙo kasancewar mu ɗaya garai, don girman Allah, a matsayina na shugaban wannan ƙungiya da al'ummar da nake jagoranci, waɗancan mutum 30 da ke hannun bandit, ko ɗazu na gaya wasu 'yan jarida, ba mutum 30 a wurinsu ba, mutumin da a wurinsu a baɗini mutum kusan 450 ne. Dalili, duk mutum ɗaya daga cikin yaran nan namu ba a rasa ƙasa ga mutum 15 da ke cin abinci ƙarƙashin shi. In ma shago ne, in ma masu zuwa su anshi kaya gare su ta Mafara, Bakura, Maradun, Ƙaura, su je su yi gumi, su yi sana'a nan su dawo, su ɗebe ɗan ribar su, su dawo mai da capital ɗin shi da kuma iyalin shi. Kowane mutum ɗaya ba a rasa mutum 15 a ƙarƙashin shi. In ka lissafa 15 sau 30 ɗin can, za ka samu adadi mai yawa. So ashe kaga mu a wurinmu ya mafi ƙarfin mutum 30 a can. So mai girma mai daraja gwamnati jihar Zamfara, muna roƙo ga wannan gwamnati taka mai albarka, cikin ilimin da Allah ya baka da basirar da Allah ya baka ta iya jagoranci, a yi amfani da duk wata hikima don ceto muna wa'annan yara namu su dawo cikin mu salon alon. Daga ƙarshe ina ƙara kira ga ita gwamnati ta san wa'ancan yaran ƙoƙarin da suke ma gwamnati ba ɗan ƙaramin ƙoƙari ba ne, don ɗauke nauyin mutum guda da zai iya wa zaman ma gwamnatin jihar Zamfara annoba ba ɗan ƙaramin ƙoƙari ba ne. Ballantana kan na ce ma duk mutum guda 15.
bai rasa mutum
Allah ya taimaki wannan gwamnati ya bata iko ya zamanto ta sanadiyar ta in an jima kaɗan mu ji wannan yara sun dawo mana gida lafiya.
To ciyaman, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa domin faɗakar da al'umma akan haƙiƙanin yanayin da ake ciki dangane da wannan iftila'in da ya faru. Kuma muna roƙon Allah ya kaddari a waɗannan bayan Allah su dawo cikin iyalinsu cikin aminci. A madadin dukkan waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.
Ana maganar korar mataimakin gwamna. Akwai ƙa'idodin da tsarin mulki shin faɗa na cewa a bi wajen korar mataimakin gwamna. Sai dai kotu ta ce ba a bi ƙa'ida ba. Amma
A lokacin mu nake magana yanzu, condition ɗin kata har yanzu in kata irin Jibrin Aminu Hostel irin su dai ne dan podium, babu wani abun nan. So wai ya kake tunani with the population na ɗalibai da karuwa, a ce har yanzu yanayin a condition na wurin kwanan ɗaliban mu bai canza ba?
Amma mutum aka ce a yi karfa karfa, so mu ba 'yan a fasa kowa ya rasa ba ne, mutane su fahimce mu, kuma ƙungiyar haƙƙi ne. Kuma alhamdulillahi al'ummar jihar Zamfara sun fahimci wannan, kuma shi yasa kullum.
Suna wanda kuka tura. Haba, in bai zo ne ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da ya jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo ne ya faɗi sunayen da aka tura ba.
Mutum uku ɗin da ya ce.
Mutum uku. To ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
Akwai mutane da yawa 'yan APC ne za su ce wai ku me yasa haka ta faru gare ku? Ba ku yarda da abin da Allah ya yi. So muna tattaunawa sosai. Babu suna zuwa ofis na yana zuwa nasu, ba abin da ya canza.
Kalaman gwamnan Ondo ya kai ga ya zargi cewa akwai gwamnoni 'yan yahu yahu wanda sun ka zagaye Mai Mala Buni, kuma wasu da suka fassara abun kamar Ahmad Maradun jiya yana magana ai kalimar yahu yahu da yan da ita addade, domin ai akwai zarge-zarge da an ka tabbatar na cewa shi Mai Mala Buni din ta hanyar waɗannan gwamnonin ana ba shi kuɗaɗe domin biyan buƙatar wasu.
Na'am.
Kano sun tabbatar da wannan zargin. Amma da yadda members na NEC da NWC shi yasa ake
Kwarai, to ai shi Buhari Bai zartar da hukunci personally on his own ba, sai da ya tuntuɓi National Working Committee.
To su jayayyar su shi mai malama ya tuntuɓa da yayi abin da ya yi.
Suka zauna. Ina zo, ai sai da, a'a, ai ba wai illegal ya zo yayi abin ba, legally ya yi shi.
Duk miyagun makamman da aka shigo matu da gudu shi ka shigo da shi da an haye nan wurin. Da ke binan in ki keta ta wajejen Kwashabawa Mashema da ke buga.
Ba ka yi diagnosis naka, wani ma bai baka magani sai ya aza ka ga awo, an auna an gano e ga level din irin malaria da aka gare ka, plus 2 plus 1, a'a ma bata ma kai.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.